Domin taya 'yan uwanmu murna ta samun damar halarta training na musamman, wato horaswa ta musamman akan wasu muhimman abubuwa da aka ambata a farko ranar buɗewa. Muna fatar Ubangiji Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya sa an yi asa'a, Allah kuma ya amfanar da mu. Wannan taro mai ɗauke da ɗimbin tarihi wanda Kado Estate Muslim Forum tare da gamayyar Initiative Back to Books suka shirya, taro ne wanda ya ɗauki kwanuka tun ranar da muka buɗe har zuwa yau da za a rufe, insha Allah. Ina mai farin cikin gabatar maku da manyan baƙi da suka samu halarta wannan wuri, tare da tsimayi ko sauraron sauran 'yan uwa da za su zo, sauran manyan baƙi da muke sa ran zuwansu saboda yanayi da aka samu. Tare da mu akwai Vice Chairman na Kado Estate Muslim Forum, wanda shi ke wakiltar Chairman na Kado Estate Muslim Forum, Alhaji Muhammadu Sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan akwai babban limaminmu, Malam Umar. Malam Umar, barka da zuwa. Malam Umar Adam. Kamar yadda aka sani, wannan taro ba a gabatar da shi ba sai sadda aka samu ƙwararru gwanaye, wato masu horaswa na musamman. Ina fatar su ma suna kusa domin gabatar da su. Ko ba su isa ba tukuna. Akwai Fatima Muhammad Inuwa, Hawwa'u Muhammad Inuwa, sorry. Akwai Malam Nasir, Malam Nasir Usman. Ya kamata yana cikin nan. Tare da tawagarsa Malam Muhammad Nasir. Sai ɗaya wace ce? Sai Malama Husaina Umar. Malama Husaina Umar. Na'am, kamar yadda muka sani kuma shari'a ta tanada mana cewa kafin fara taro akwai buƙatar gabatar da addu'a ta musamman. Masha Allah, ga Imam Allah ya kawo mana shi, insha Allah. Akramakumullah, barka da zuwa. Insha Allah. Insha Allah, Malam Umar Adam zai buɗe mana taro da addu'a.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala yanda ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan shiri. Allah ya sa a yi nasara wajen gabatarwa. Allah ya sa a tashi lafiya. Allah ta'ala ya sanya albarka a wannan taro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Abu na gaba shine jawabi na maraba da lale marhabin daga bakin chairman na Kado Estate Muslim Forum, Alhaji Muhammad Sani. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Daga farko na ma Allah godiya wanda ya tara mu a nan yau, wanda kuma ya halice mu, ya ba mu dama muka zama kasance cikin musulmai. Muna mashi godiya saboda ya ba mu dama mun ga wannan rana mai albarka. Tare da mu akwai wanda aka gabatar, limamin Gwarinpa, tare da babban limaminmu nan na Kado. A nan muna tare da manya-manyan baƙi da abokanan aiki na wannan kwamiti. Na so shi MC ya gabatar da kowa na memba na kwamiti. Kwamiti ɗin Kado Estate Forum, kwamiti ɗin da aka kafa ta akan aƙidan addinin Musulunci. Shi ya sa ma sunan aka sa Kado Estate Muslim Forum. Ayyuka ake yi daban-daban, kama daga wa'azin da muke yi a wata-wata. Kowane wata akan gayyato malami ko a cikin garin Abuja ko a wajen Abuja, ya zo nan ya mana wa'azuzzuka, ya karantar da mu abubuwan da ya kamata. Bayan wa'azin da ake yi, Kado Estate Muslim Forum suna da ayyukan da suke yi kamar zuwa makabarta. In aka je makabarta, ba kawai gyaran makabartan ake yi ba, ya kai gama ana sayan abubuwa wanda ake binne mamaci da shi, har da chemical wanda ake zubawa domin ƙwari, macizai da kunamai da ake samu a wajen. Bayan haka ma sun ɗan leƙa su ga yadda za su kula da wayanda suke tona makabartun. Wannan aikin da Kado Estate ke yi kenan. Da suka bar wajen suka koma asibiti. Kado Estate Muslim Forum sukan zaga asibiti su tallafa ma wayanda ba su da lafiya, suke da buƙatan kuɗin, ba su da kuɗin biyan treatment da aka masu, ko kuma suna buƙatan kayan aiki. Kado Estate Muslim Forum mukan zaga a kula da wayannan mutanen. Bayan haka, Kado Estate Muslim Forum akwai wani concept ko dabaran da aka kawo wanda lokacin COVID-19 ba a taron karatu. Muka yi gangami, muka yi dabaru, muna zagawa gidajen 'yan uwa, mu je mu masu gaisuwa, kama wanda bai da lafiya ko kuma wanda muka samu ya samu wani nasara, mu je mu taya shi murna, wanda ya samu wani matsala, mu je mu taya shi jaje. Mun bar wannan aikin muka sake zuwa muka yi tunani, chairman na Kado Estate Muslim Forum cikin ikon Allah da tunanin da basiran da Allah ya bashi, ya ce ya kamata wannan zagaye-zagayen da ake yi a waiga a duba matanmu. Shi ya sa yau muka taru a nan, aka tara mata, aka ce a masu training. Ya ce tattalin arzikin ƙasar Najeriya akwai wayansu shashi na matan da suke riƙe wannan fanni, amma matanmu na arewa gaskiya sun ci baya nan. Saboda haka aka ce to bari a kawo wani abu ɗan ƙaramin da za a yi a Kado Estate, Gwarinpa da Life Camp. Idan Kado Estate suka yi nasu, Gwarinpa suka yi nasu, Life Camp suka yi nasu, gobe wayansu za su gani su koya, kamar suwa su Garki, Maitama, Wuse, har ya fita Abuja ya je garuruwa. Daga nan sai a ƙarfafa matanmu da iyayenmu da yaranmu a wajen koyon sana'a. Kamar yadda kuka gani a zahiri, Wani in aka fita nan masallacin aka gayyato bako, zai tsammani mun shiga supermarket ne muka sayo wayannan kayan. Ba zai san 'yan Najeriya suka yi wannan abun ba. Najeriya ma ba 'yan cancan Maitama ko Asokoro ba. Nan 'yan Kado da 'yan Life Camp da 'yan Gwarinpa su suka haɗa wayannan abubuwan. Saboda haka muna gode ma Allah, wannan abun sha'awa ne, ni abun mamaki ne ma. Ina cikin wanda suka yi shirya wannan training din, amma tun ɗazu na kasa ɗauke idona a throw pillows da na gani ga sunan a gabana. Ina ta kallo, tunani na shine wani kala zan zaɓa. To ban san ko kuma haka kuke tsammani ba, ni dai abin da ke zuciya na kenan. Ya ban sha'awa sosai. Dalilin taro ma nan ba mu zo mu kalla wannan abun a yi dariya a wuce ba. A'a, muna da niyya, muna da dalilin da muka tara mata. Kawai wannan kaman somi ne, a ɗan gani ne kawai ya baka sha'awa ya ingiza ka. Duk macen da ta yi wannan aikin, ai ya kamata ta yi tunani, ya zan yi in ƙara yin wannan abun, in buɗe babban shago? Idan ban samu shago ba, ya za a yi in je in yi connection da supermarket in kai masu, bayan sun sayar su cire nasu commission su bani abin da za su bani. Duk matan da take da wannan sana'an ba ciyar da gida ba, za ta iya taimaka ma 'yan uwanta ma. Muna so mata su tashi ne da ƙarfinsu da tunaninsu su yi abin da za su yi ma kansu. Ka a dogara ga miji sai ya kawo a kullum. Saboda haka shi yasa muka yi organizing wannan training ɗin. Bayan nan in kika ga baki fahimci wannan training ba, za ki iya samu contact na instructors ɗin, ki ringa kiransu akai-akai su koya maki yadda za ki sake ƙara basira. Saboda haka ina ma kowa murna na zuwa wannan taron, ina maku marhaba da zuwa, ina sake gode wa Allah cewa kun ɗauki wannan abun da muhimmanci, kun karɓe shi da muhimmanci. Mu kuma Kado Estate Muslim Forum, kama daga chairman har zuwa ƙaramin member, a shirye muke duk sa'an da kuka kira mu, mu sake nuna muku wayansu dabara da basira yadda za ku yi. Wannan abun ni na san za a iya kai shi har a buɗe babban shago. Daga cikinmu akwai wata mace tana zaune a nan, tana irin wayannan ƙananan abubuwan. Wanda suke Kado Estate sun san 2K Supermarket, wanda suke Gwarinpa sun san Next Supermarket, wayanda suke Abuja can sun san Sa'ad Supermarket. To tana wannan abubuwan take yanzu, tana kai supply duk wayannan supermarket ɗin. Idan wata ya ƙare ta je ta karɓa kuɗinta. Tana nan zaune a nan, ta san na san ta. Saboda haka ki nima ɗan uwa wanda zai connecting ɗinki, ko abokin aiki ko mijinki, duk yadda za a yi dai ki san yadda za ki buɗe wannan aikin ya bunƙasa. Daga ƙarshe muna gode ma kwamiti na masallaci Kado Estate da suka ba mu dama muka samu wannan taron tun daga ranar da aka fara ran Lahadi, kwanaki 5 kenan ko, har zuwa yau aka gama wannan training. Muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sa'an nan kowa wanda ya taimaka wannan wajen muna mashi godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi. Dukkanmu kuma Allah ya saka mana da gidan aljanna. Allah ya sa wannan abun ya zamanto dalilin da za mu haɗu a gidan aljanna da farin fiska, mu kwana kan filo da throw pillow da muke so. Daga ƙarshe akwai NGO, wata ƙungiya ce na Initiative for Back to Books, tare da ita muke haɗin gwiwa na wannan aikin. Ita ma muna mata godiya, chairperson na Initiative for Back to Book, Hajiya Rukayya Gumsu. Allah ya saka maki da alkhairi da sauran membobinki gabaki ɗaya. Instructors kama daga Hajiya Hauwa, Hajiya Hassana da Malam Nasiru da tawagansa, ina masu godiya, su ma Allah ya saka masu da alheri. Malam Nasiru ko zai ɗan tashi a gan shi? Musamman na so yi magana kan shi.
Na kawo shi ne ya zama ma 'yan arewa, 'yan arewa musamman su yi koyi da gare shi. Allah ya ɗan jarabce shi, ga shi na tsaye, ba sai na faɗi da mai aka jarabce shi ba. Amma idan ya zo training zai koya ma, in ba mistake, Malam Nura, na tsammani shi ya koya masu jakan nan gaba ki ɗaya yadda za a saka shi. To ina ɗan arewa ya gabara idan wannan malamin zai tashi wannan ya koyar da masu ido masu gani irin wannan aiki? Banda wannan da yake koyarwa, ni na san yana koyar da chemicals. A chemical, in ya kira maka sunan wani chemical da tularen da zaka samu, Malam Nasiru zai maka spelling na chemical ɗin nan, ko yana da 15 letter word zai maka spelling din shi. A hakan da yake yana da consultation, shi consultant ne tare da matan Sarkin Suleja. Shi consultant ne a Nurul Bayan nan cikin Garki a Wuse. Mun sha kai shi wajaje iri-iri zuwa consultation ya koyar da mutane ayyuka daban-daban. Abin da ya sa na ce tsaya a sai akwai abun koya a jikinsa, akwai abun tunani a kansa. Wannan abubuwan da yake yi mun ma yi kaɗan ne, don ma abin da ya so yi har gona yadda ake shuka a bayan gida ya so ya koya ma mutane. Amma muka ce ba mu da lokacin da za a yi duk wayan abubuwan. Idan kina neman wayan Malam Nasiru, ki neme shi, ki zo wajena zan baki wayan shi, kuma zai koya maki abubuwa daban-daban. Ya iya sana'o'i ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya kusan 40 da wani abu. Kusan 40, sai dai bai ji ba, in dai ya ji inda za a yi sana'a kaza zai je koya a yanayinsa. Me muke yi a arewa da za mu ce wai sai mun ɗauki ƙoƙon bara mun je mu yi bara, ko kuma sai kin je kin samu wani kawu ko wani dangi kina wani rage murya? Saboda haka da mazan da matan mu dukan mu tashi mu yi koyi ga wannan bawan Allah, mu ga yadda kuma Allah zai taimaka mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka da alkhairi. Ban sani ba, ina ga za ku yi canjin wurin zama da chief imam saboda microphone. Shi na masallacin fa, na masallacin ne ba zai kai. To haka na za a yi haƙuri ya yi, ko kuma ga wuri.
Wannan ɗayan zai
Eh, namu kawo wancan, wannan ne masallacin.
Eh, ga na masallaci.
Gabatar ko?
Me ya faru?
Gabatar ko?
Sai magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ciyaman, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine wato jawabi na musamman daga limaminmu kuma jagoranmu a Malam Sa'idu Tigi. Na'am? Kuma Jekada Malam Sa'id Tigi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya bashi ikon sanar da mu da kuma yin amfani da wannan dama don mun ƙara ƙarfafa mu gabaki ɗaya ga wannan aiki da muka yi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓa mana. Sheikh, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya, kuma ya haɗa mu a wannan wuri, masallacin Kado Estate na Juma'a, Abuja, Najeriya. A da farko ko kuma na biyu, bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana yaba ma ƙungiyar wato Musulmin Kado Estate a nan Abuja game da wannan abu da suka shirya tare da haɗin gwiwa na Initiative for Back to School da kuma Malam Muhammad Nasir, wanda tare suka haɗu suka gudanar da wannan abin. Allah ya saka masu da alkhairi baki ɗaya. Mutane ne masu samu da alkhairi, kamar yadda kuka ji chairman ya bayani daga farko irin ayyukan da ƙungiyar take yi. To yanzu kuma an dawo ga sana'o'in hannu. Shi ma muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su ƙarfin gwiwa yadda aka kasance ana yin wancan wata-wata shekaru masu ɗimbin yawa, shi ma wannan na sana'o'i, shi ma Allah taimake mu a ci gaba da yin sa lokaci da lokaci. Abin da nake so in ɗan faɗa shi ne, wato sana'a ta hannu tana da muhimmanci, ba ƙaramin muhimmanci ba. Kuma wasu wanda suka yi shekaru na ko suke ɗan tare da shekaru na sun sani, mu a arewa tun tashinmu mata an san su da sana'a. Mata suna da sana'arsu. Duk yarinyar da aka yi wa aure aka kai ta gidan mijinta, to za ka ga an ba ta wani abu wanda za ta je ta yi sana'a, ba wai ta dogara sai abin da mijinta ya ba ta ba. A taƙaice, wa'ancan 'yan sana'o'in da ake yi a da kamar aka rena su, to kuma su ne cikin taimakon Allah, Allah ya sa albarka a gare su. Za ka ga wasu a ƙauyuka, ban ce birni ba, yarinya kafin ta je an koya mata saƙa, tana saƙa tabarma, madaji da sauransu. Idan ta yanke ta sayar, ta samu kuɗinta. Wasu za a ba su awaki ko tumaki su je su yi kiwo, sai Allah sa albarka cikin kiwon nan da suke yi. Duk lokacin da lalura ta tashi, sai ka ga sun sayar su yi lalurarsu ta haihuwarsu, ta wani abu, ta suturarsu. Haka za a ga cewa iyaye kakanni suna saƙa, suna zare, ko a zo a yi saƙa da yawa. Kila wasu ba su san saƙa ba saboda duk sun tashi na cikin bariki birni. Amma mun can mun san akwai zare, akwai zugu, akwai wane ne, waɗari, duk a yi. Kaka ta zo, ba kaka ta damina nake ni ba, kaka uwar tsohuwa ake nihi. Mata su suke zare sosai lokacin nan. Sai ka ga sun zo sun yi zare, sun yi zare. Wannan zaren da suka yi shi ne masaƙa suke saya a je a kai gidajen saƙa a yi. Wato sai audukarsu su zo su yi wannan. Sai ka ga idan an yanke saƙa, bancin an sayar, sai a ɗauka a samu jika, a yi masa wani ɗan riga ko ɗan wando, yana fitowa yana kuri a waje, a ce, "A, kakarsa ta yanke saƙa." Ta yi masa ɗinki kenan. Shi ne ma'anar kakakka ta yanke saƙa ko kakakki ta yanke saƙa. Ai ba wani karin magana ne ba, ana nuna cewa ita kakar ta yi sana'a ne, ko? Har yanzu ta siyar, ta ci riba, har jikokinta ta zo ta ɗiɗɗinka musu tufafi. Kaga sai jika ya ta kuri. Da dai sauran sana'o'i, abin da nake ni in ce mata na arewa suna da sana'o'i kala-kala. Akwai masu yin kuli-kuli, da mai, man gyaɗa, da man kaɗanya, da sauransu. Akwai masu daudawa, akwai masu sai da gishiri. Sana'o'i dai na ƙauye wanda ake yi, kuma duk mata suke yin su a cikin gida.
Kuma da wannan sai Allah ya taimake su kuma suka ci gaba, ba su ɗora dukkan lalurorinsu akan mazajensu ba. To ku yanzu alhamdulillah a birni komai da nashi yanayi ko? Na birni yanzu ba zancen irin wancan saƙoƙi ne ba, ga saƙoƙin zamani su kuke yi. To abin da zan ƙara cewa shine alhamdulillah yadda kuka yi su, Allah ya taimake ku ku ci gaba da yin su, amma da sharaɗin cewa duk abin da za ka yi, sana'arka da za ka yi, abubuwan da za ka haɗa ka yi sana'ar nan, to ka sa ingantattun abubuwa. Kada ka sa abubuwa substandard wayanda ba good quality ba. Ka sa abubuwa na kirki ka yi su, to insha Allah Allah zai sa albarka a kasuwancinka, domin mutane za su neme shi su ce wannan abu na kirki ne. Idan har kun yi haɗin gwiwa da wata ko da wasu, to kuma ku yi ƙoƙari ku yi gaskiya, kada a yi ha'inci, kada a yi yaudara. Matuƙar ba a yi ha'inci ko yaudara ba a cikin kasuwancin nan, to bi iznillahi Allah subhanahu wata'ala a cikin wani hadisi ya ce shi ne na ukun ɗin masu kasuwanci, idan suka yi gaskiya zai shiga ciki ya sa musu albarka. Amma idan suka yi ha'inci da algusu da zalunci, sai ya zare, sai ya bar su can da dubara su yi ta abubuwan ba albarka. To Allah ya kare mu. Ma'ana don Allah wannan abubuwan da kuke yi ku inganta su, kuma ku yi gaskiya, ku yi adalci a cikinsu. Insha Allah Allah zai taimake ku baki ɗaya, ya zamanto kasuwancin ya albarka, ya albarka. Kullum sai ku ji ana ta nema. Mu yanzu muka ji ana neman irin wannan abu, sai mu zo mu gaya ma chairman, mu ce to gashi ana neman irin wayannan ɗari kaza ko dubu kaza wuri kaza, to Allah a neman wayanda suka iya ko sai a ba su kwangila, sai su amfana. Amfanin a sanin irin wannan abu kenan, kowa ya taimaka ma juna. Ya kowace sana'a ce a kai ta, a tallata ta, a faɗa a kasuwa ne, a shago ne, a ina ne, kamar yadda chairman ya ce wata ta samu ci gaba. Kuma duk muna fata ku yi wannan. Kuma wannan ba na nihin kuma dan ka samu abin hannunka ba, kuma ka zo ka makale ka ce ba za ka taimaka miji ko yaya ba. Ai chairman ya ce ba ma taimakon gida ba, har dangi ma za ku taimaka ma. To shi ma miji ɗin wata rana yana da, wata rana baya da, sai ki taimaka masa. Shi kuma sai ya ji daɗi, shi kuma lokacin da ya samu sai ya ƙara miki hannun jari, insha Allah. Wannan na farko ne, chairman, muna godiya, muna fata idan Allah ya sa wannan abu ya ɗora ci gaba, wata rana kuma a ƙarfafa su, kuma a ɗan sama musu jari, domin akwai masu ƙaramin ƙarfi su kuma su ƙara. Muna ƙara godiya gare ku, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiga a cikin wannan al'amari, ya shiga ya taimake ku. Mun san akwai matan aure, akwai 'ya'yanmu wayanda su ma muna jiran su yi aure, don Allah ya taimake ku baki ɗaya. Yayin kun je gidajen mazajenku ku yi wannan, kuma wanda kuke gidajen mazajenku ku ci gaba da wannan, har wayanda ba su iya ba a koya musu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran. Allah ya saka da alkhairi. Vice Chairman, an ce in gabatar da wayanda ke high table. Ina ga za mu iya faruwa daga farko, daga dama. Akwai, muna da Alhaji Rabiu Suleiman, shine treasurer na Kado Estate Muslim Forum. Alhaji Rabiu, sallama da jama'a. Sannan akwai chairman Ulama Stroke Da'awa, Sheikh Nura Alkanawi. Da Secretary General, Alhaji Abubakar Mustapha. Sannan muna da Vice Chairman 2, Alhaji Bello Ahmad Dogon Daji. Ina ganin kaɗan daga cikin jami'ai masu kula da wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum kenan. Sai kuma Vice Chairman 1 wanda ke acting chairman, Alhaji Muhammad Sani.
Assalamu alaikum.
Sai kuma Alhaji Malam Awal Abdulhamid, shi kuma financial secretary na Kado Estate Muslim Forum. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sannan sai ni Aminu Abubakar Imam, organizing secretary insha Allah. Assalamu alaikum. Abu na gaba insha Allah shine bayan mun saurari jawabi mai ratsa jiki, jawabi na zaburarwa daga wurin ubanmu, shugabanmu kuma jagoranmu a wannan unguwa shekaru masu yawa, muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah kuma ya ƙara tsare mana shi, sannan jagoranci da yake kai Allah ya ƙara mashi jagora akan aikin shi. Malam ya yi jawabi mai ratsa jiki ƙwarai da gaske, mai nuna mana ko kuma mai tabbatar mana da cewa a addinance ko a al'adance tasowarmu gabaki ɗaya mun iya fahimtar cewa wato asali ne muka watsar, shi yasa muke cikin hali na wahala. Ina fatar 'yan uwa za mu yi maza maza mu koma baya zuwa ga asali. Tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai mata ba ci ma zaune ba ne, bayin Allah ne masu iyayensu, masu zabura ƙwarai da gaske domin ganin sun ba da tasu gudunmawa a gidajensu na ɗaiɗaiku, sannan kuma a al'ummar musulunci a gabaki ɗaya. Wannan ya tabbata kamar yadda muka gabatar, sahabbai mata da yawa da suke gudanar da sana'o'i wanda musulunci ya yi amfani da sana'o'insu ya ƙara haɓaka. Wata rana in zan iya tunawa, wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake ce mashi Zaid bin Khalid al-Juhani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna irin tarairaya da lallashi da kuma ba zaburar da matar shi da yake yi akan ta halarci masallaci, ta halarci makaranta, ta halarci duk wasu wurare na koyon sana'o'i. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya stamp, yayi magana muhimmiya akan wannan matsalar. Yake cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Yake cewa daga yau kar wani namiji da ya ƙara hana wa wata mace in ta ce za ta zo masallaci ya kada ya hana ta. Wato mu bar matanmu su fita wurin masallaci da duk wani abin da zai zama muhimmi, ku kuma ku kiyaye wurin yadda kuke fita da kuma yadda kuke tahowa da kuma inda za ku je. Ya ce sai shi wannan sahabi sai ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa inni la arhamu shata an azbahaha. Yake cewa wallahi ina jin tausayi kuma ina iyayi na akuya ma in zan yanka ta. Wannan karin magana ce ta Larabawa domin ƙoƙarin nuna irin yadda yake zaburar da matar shi da zaɓa mata sana'a wadda ta dace da ita, domin akwai sana'o'in da suka dace da mata, akwai kuma sana'o'in da ba su dace da mata ba. Idan mace ta yi wata sana'ar, sai ta fita daga tsarin ta na mace ta koma wani abu, wani halitta daban. Ita ba namiji ba kuma ita ba mace ba. Za ku ga irin wannan kwanan nan aka ƙare wani taro na Olympic a wata ƙasa a Tokyo. Idan ka lura za ka ga mata masu gudu, mata masu tsalle-tsalle, mata masu ɗaukar kayan nauyi. Kai dai ka yi kaɗan ka sata a cikin maza, sannan kuma ba za ka ce kuma mace ba. Wato wata shiga wata sana'a wadda bata dace da ita ba. Wato kenan a cikin sana'o'i akwai zaɓaɓɓun sana'o'in da aka yarda cewa mace ta yi. Mace ta yi ta samu lada kuma bata canza sunanta daga barin mace ba. Hasali ma sai ta ƙara daraja, sai ta ƙara ƙima, ta zama cikakkar 'ya mace. Wannan sahabi da ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa washatu in rahimtaha rahimakallah. Wannan albishiri ne ga maza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to kenan matarka idan ka ji tausayinta, Allah kai ma zai ji tausayinka. Kenan washatu in rahimtaha rahimakallah. Akuyar da kake tausayi in zaka yanka ta, kake kiyaye sharuɗa na yanka, kaifa mun yanka, baka yanka ta gaban ƴar uwata, fuskantar alƙibla, faɗar bismillah sadda zaka yanka, to in ka ji tausayinta kai ma Allah subhanahu wataala zai ji tausayinka. Kenan idan mu maza muka ji tausayin ku, ku mata, mu ma Allah zai ji tausayin mu. Allah hadisi kamar yadda ya tabbata a hadisin Abdullah bin Amr bin As, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman. Masu tausayi, Ubangiji Allah madaukakin sarki shi ma yana jin tausayin su. Yake irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda ke ƙasan ku, shi kuma Allah subhanahu wataala da ke sama zai ji tausayin ku. Ina fatar maza zai zama gargaɗi ko kuma zai zama a jan kunne gare mu gabaki ɗaya da malaye mana akan cewa mu tausaya wa mata da muke zaune tare da su ta hanyar bijirar masu da wasu abubuwa, ya taimake su a addinin su, ya taimake su kuma a hanyar su na tattalin arziki. Duk sadda mutum ya zauna a wuri ya zama cewa bai da abin da yake bayarwa a matsayin gudunmawa, Sai ya ɗauka cewa shi lalatacce ne, sai kuma ya fara ƙirƙirar wasu abubuwa na shaiɗana. Amma a lokacin da mutum ya zama busy, wato kullum mace tana cikin canza kaza ya zama kaza, juya kaza ya zama kaza, ina mai tabbatar muku za a samu sauƙin husuma da fitintunu a cikin gida. Sannan kuma za ta san yadda za ta tattala duk komin ƙarancin abin da aka bata. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Abu na gaba kamar yadda yake a tsari shine remarks by the instructors. Yeah? Hajiya. Hajiya Inuwa. Okay. Ina ganin za mu saurara daga kowanne minti ɗaya ɗaya kawai. Malam Nasir zai fara gabatarwa. Malam Nasir, bismillah. Bai zai tafi so daga nan. Zai kai? Su ma su shirya da Allah sauran instructors.
Okay.
Rike kawai, riƙe kawai yayi, riƙe kawai.
To. Okay. Bismillah. Okay. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina gode ma waɗannan bayin Allah da suka bani wannan dama wadda muka yi sharing, muka yi wannan training domin 'yan uwa mata su fahimci wasu ƙananan sana'o'i da za su yi. Waɗannan sana'o'i da muka yi a nan akwai su throw pillow, akwai su avocado oil, akwai ginger oil, akwai coconut oil, akwai carrot oil. Duka waɗannan abubuwa wasu ƙananan abubuwa ne wanda ake samun su a gida kuma suna da tsada. Yanzu kaga kaman su ginger oil ɗin nan abu ne wanda yake mace za ta same shi a cikin gida, za a auno mata a kasuwa, tana zaune za ta gyara shi, za ta nemi man zaitun ɗinta mai kyau ta haɗa ta fitar da wancan mai na jikin citta wanda ana neman shi domin amfanin jiki da manya da yara. Kaman coconut oil shi ma akan fitar da shi domin amfanin musamman jarirai, yana da amfani musamman kuma abu ne wanda yake yana da tsada. Amma mafi akasari akan shigo da shi daga waje, daga wasu kamfanoni ana saye, ga kuma abin da za ka iya sarrafa shi a gida ka fitar da ribanka kuma ko ana buƙata na yau da kullum. Ina kira ga waɗanda suka yi wannan training ɗin da lallai su koma su duba irin amfanin abubuwan da suka koya kuma su fitar da shi su sayar ko da in a local way ne, ko kuma in Allah ya taimake su sun iya buɗe kamfanoni. Duka muna tare. Akwai abubuwan da ake yi da waɗannan mayuka wanda za a fitar da wani production kamar su man kitso da sauransu mai amfani a kai. Akwai bayanai da za mu iya ƙara ma wanda zai iya buɗe kamfani ya fitar da koda wani abu ɗaya ne kamar Vaseline ɗin da aka koya, in za a ƙara inganta shi to akwai abin da za a ƙara mai shi ya zama ingantacce, ya zama kayi shi wanda bai kama da na kowa ba. Kai ma ka fito da wani Vaseline ɗinka daban ko ka fito da man kitsonka daban. So insha Allah muna tare jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Malama ta gaba, Hajiya Hauwa Muhammad Inuwa, ita ma sai ta matso kawai minti 1.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan ranar. Ba abin da za mu ce ga Allah sai dai mu ce alhamdulillah. Domin kuma muna godiya ga kwamiti da suka kawo wannan program. Okay. Muna godiya ga kwamiti ɗin da suka haɗa wannan gagarumin program ɗin. Sai kuma zuwa ga instructors ɗin, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda aka inviting da suka zo, Allah ya musu albarka. Sai kuma da student ɗin, wannan abin da kuka koya abu ne mai which is very important da zai taimake ku zuwa ko ina da kuke so. Sai kuma wanda suka zo wannan taron, Allah ya maida su gida lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Wace suna? Oh, to sai ka aldiyo. Na'am, sai ta uku, Hajiya Amina Babayo. Hajiya Amina Babayo. Alaikum salam. Sanda. Sanda. Gaisa da jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya haɗa da wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi ga wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa wannan taimako da suka yi mana ya zama musu turba har ya zuwa aljanna. Muna kuma miƙa godiya ga iyayenmu, shugabanninmu, malumanmu da suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun kai mu ga hanya ta gari. Mu kuma ɗalibai da muka tsaya muka ba da gudunmawar fahimtar abin da aka koyar mana, Ubangiji Allah ya sa ya zama mana hanyar tsira. Allah kuma Ubangiji ya saka da dubun alkhairi. To kuma ina jan hankalin 'yan uwa mata da cewar abin da muka koya, don Allah don Annabi, kada mu koma gida mu zauna mu ce wai wannan abu ya zama ɗan ƙalilan bai ishe mu ba ko mun raina. Kada mu raina sana'a. Komin kashinta aka yi ta yau kaɗan gobe kaɗan, wata ran za ta bunƙasa, Allah zai sanya albarka a cikinta. To, Ubangiji Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi mafifici, mu kuma Allah ya albarkace mu, ya albarkaci abin da muka koya, ya sa mu koyar da dubun al'umma. Domin cewa mun samu ci gaba mai tsananin yawa gaske, wadda in muka mai da hankali zai zama mana ci gaba ga mu ga waɗansu al'umma da ba za mu san adadinsu ba.
Award to the instructors.
Okay. Hajiya Zainab, ita ce Rukayya Gamshi?
Eh.
Eh? Okay. Ban sani ba ko Hajiya Zainab director tana nan? Hajiya Zainab ba ta zo ba ko? Na'am? Hajiya Zainab tana nan? Masha Allah. To, abu na gaba sai shine, na'am? Naji, abu na gaba shine abin nan, wato gabatar da wato yabo na musamman ga wayannan bayan Allah, wato instructors wayanda suka horas da wannan jama'a. Ina fatar kuma ina gayyatar Hajiya Zainab domin ta ba su wannan award ɗin, insha Allah. Sani ba, Hajiya Zainab, a bani sunayensu. Sunayen wayanda za a ba.
Wanda za a ba, wanda za a ba. Okay. Malam Muhammad Nasir. Malam Muhammad Nasir, shi Imam Said Tigi zai ba shi. A takbir. Malam Muhammad Nasir, a madadin Kado Estate Muslim Forum tare da haɗaka ta Initiative for Back to Books suke maka godiya tare da fatan alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi wannan gudunmawa da kai ba addini. Wannan shaida da aka yi maka, muna roƙon Ubangiji Allah ya shaide ka da wannan hidima har gobe kiyama. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara fahimta, ya ƙara kuma basira. Ka sanannen magana ce cewa duk wanda ya yi haƙuri akan irin jarabawar da Allah ya mashi, Allah ya alƙawarin zai bashi abin da ya fi abin da yake nema a nan duniya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu ikon ganin junanmu a cikin aljanna gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai ta gaba, Hajiya Hauwa Muhammad Inuwa. Ni fa ina sa Muhammad da musamman ko ina na samu shi ba. Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa Muhammad Inuwa, kamar yadda aka sani, ita ta koyar da mu a pastries. Hajiya Hauwa Muhammad Inuwa matar aure ce tare da 'ya'yanta, amma duk da haka ta samu lokaci, ta ware lokaci domin ganin cewa ta jawo hannun 'yan uwanta mata ci gaba da gudanar da zamantakewarsu tsakaninsu da iyalansu, zamansu lafiya a cikin gida da kuma ƙulla wasu sana'o'i masu ban sha'awa. Muna fatar 'yan uwanmu mata za ku yi koyi da hali irin na Hajiya Hauwa, domin role model ce da za a kalla a kuma yi koyi da halinta. Akwai sana'o'i da take yi a cikin gidanta wanda ba abin ban sha'awa, sai in wani abu ya tashi na biki ko suna, idan ta gabatar sai ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Muna fatar kuma za ku koya daga irin halayenta. Allah ya saka maki da alkhairi. Wannan duk abin da take yi bai hana ta ci gaba da kuma tarbiyyar 'ya'yanta ba. Ikon Allah, a cikin 'ya'yanta ma har akwai wayanda suka kusa haddace Alkur'ani mai girma. Kaga bayan sana'o'in kuma ga tarbiyya ta yara. Kaga kenan ashe sana'ar ba za ta hana kula da gida ba, ba za kuma ta hana kula da tarbiyyar yara ba. Kamar yadda darakta ta gaya mana, ta sanar da mu cewa idan kuka dage akan wannan hanya, hanya ce wadda ke bullewa, hanya ce ta nasara insha Allah. Muna fatar kafin Hajiya ta tafi ta gabatar da kuma wato award ga Malama Hassana Umar Alhassan. Ita ma Malama Hassana Umar Alhassan, bismillah. Okay, Hajiya Amina Baba. Ba ta samu halarta ba, amma ta turo wakiliya wadda za ta karɓar mata saƙo, wadda za ta karɓar mata wannan award. Kamar yadda aka sani, Malama Hassana Umar Abdallah ita ce ta koyar da mu wani sirri, wani sirri na haɗa turarurruka, na haɗa abin da ake ce ma organic da cosmetics, yadda ya mace ya kamata a ce ta ɗan ta gyara jikinta, ta gyara gashinta, ta gyara duk wasu abubuwa da suka cancanci gyarawa. Lallai matanmu da yawa an bar su a baya a irin wannan wuri, amma cikin ikon Allah tare da taimako na irin su Malama Hassana Umar Alhassan an samu ci gaba ƙwarai da gaske, an samu gyaruwa da akan wayannan. Muna fatar Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi, alherin Allah ya bi ta a duk inda take. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara yawaita mana irin su. Ke kuma da ba ke kika yi wannan koyarwar ba, Allah ya nuna mana wata rana da za a ce ke ma an gayyato ki domin ya zama cewa kin koyar da wannan. Allah ya saka da alkhairi. Kafin darakta ta tafi, muna fatar za ta ɗan gabatar da minti 1 kawai na, wato ta yi ta zuwa, duk da yake tight schedules ɗinta, amma ta yi ta samun lokaci tana leƙowa don ta ga yadda ake gudanar da wannan training. Na san kuma a ƙwarewa irin tata da jagoranci da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bata, za ta iya ta lura da irin yadda aka haɗa kai, aka yi iyakai wurin ƙoƙarin ganin an samu nasara akan abin da aka zo nema. Ina fatar za ta ɗan yi mana jawabi na minti 1 tak, insha Allah. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba abin cewa, kawai sai mu ce dai wai mun gode ma Allah da ya sa wannan aka iya aka hada training ɗin nan har aka zo yau ɗin nan da ake a kammala training din. Gaskiya kan yan uwa, alhamdulillah, an yi ƙoƙari. Ba wai ma ƙoƙarin zuwa kawai ba, har kuwa zo cikin koyon a training din, trades din da aka koyar da mata kan sun nuna wai they are ready to start something. Addu'ar mu dai shine wai Allah ya sanya alheri a ciki kuma ya ba su ikon going ahead. Ko na san da aka abin nan training ɗin nan, from ma yanda suka ta irin kwazon da suka nuna, har ma their plans ahead wai bayan gama training ɗin nan za a sake hada su, ana so a ci gaba yanda za a tallafa musu so that they can go forward, they can support each other. Duk wanda suka yi training ɗin nan su yi supporting juna saboda su ci gaba, so da ba wai kawai an koyi training ba yau, gobe a ji a zauna gida, maybe a kin wani wasu abubuwa baki samu masu siya ba. Amma dai a yi networking, a samo wanda in ma kina da shi, wani ya san wanda yake so, sai connecting ɗinku, sai ki iya ki sayar da su. A fatan mu dai shine wai going forward kam, after this training we are going to have more people come forward to ask for this training, kuma za a samu wanda suka yi training ɗin nan za su dawo ma su sa kila ma cikin su ma sai mu samu trainers daga cikin su. Allah ba da sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Wace ce sunanta? Wace ce sunanta? Akwai abu na gaba shine gayyato Hajiya Zainab Gumsu, wato jagora ko kuma wakiliya ta Initiative for Back to Books, domin ta gabatar da wato yabo, takaddun yabo da shahada ga wasu bayan Allah guda uku da suka yi zara, suka fi kowa, ana ce musu best overall, wasu su uku. Hajiya Zainab Gumsu, bismillah. Na gani gashi nan. Hajiya Zainab ba patient ba? Okay. Hajiya Zainab Gumsu.
Rukayya.
Hajiya Rukayya, sorry, gaskiya ne. Hajiya Rukayya Gumsu. Hajiya Zainab, Hajiya Rukayya, wato daga ina zuwa da Allah. Hajiya Rukayya ita ce jagora ta ko kuma wakiliya ta Initiative for Back to Books. Sun ba da gagarumar gudunmawa domin ganin cewa wannan taro da aka fara ya yi daidai kuma an samu nasara a kan shi. Muna roƙon Ubangiji, aikin da suka yi don Allah, Allah Ubangiji ya saka masu da alkhairi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya biya buƙata. Za ta bai wa wasu bayan Allah best overall guda uku, wasu wanda suka fi kowa hazaƙa su uku, wato shahada. Take off ɗin ne? Okay. So zan kira su, zan kira ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya, Hajiya Amina Babayo. Hajiya Amina Babayo.
Ita ce ba student ce ba, malama ce, tabaran kaza.
A takbir. A cikin ɗaliban da aka gabatar, Hajiya Rukayya, wannan ita ce ɗaliba da tafi kowace ɗaliba cikin ɗalibai hazaƙa da ƙoƙari. Ta yi abin al'ajabi, ta ba kowa mamaki irin yadda ta mai da hankali. Wannan baiwar Allah tana daga cikin wanda aka zaɓa, ita ce ta ɗaya a cikin ɗalibai gabaki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da ita akan wannan niyya tata. Allah kuma ya ƙara mata hazaƙa da ita da sauran 'yan uwanta. Okay. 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 Sannan Hajiya Amina Babayo ta dawo Domin ga ƙarin gudunmawa da aka bata ₦20,000 saboda ƙoƙarin da ta yi. A takbir. Ɗaliba ta gaba, Malama Humaira Bello. Malama Humaira Bello. Amin wa iyyakum. Malama Humaira Bello. Okay. Okay, ya shi kenan. Muna gayyatar Vice Chairman 2 domin ya kasance a halarci lokacin da za a ba da wannan abin. Malama Humaira Bello Ahmad Dogon Daji. Na gano ai.
Da ko ɗaya certificate ɗin na malam. Ɗaya certificate ɗin na malam.
Fa'ida Uthman Aliyu ta shirya.
Za a ba ta takardar shahada, an ƙara mata da Ƙur'ani da kuma jari 20,000.
Bayan takarda ta shahada musamman, ga kuma Alƙur'ani mai girma da aka baki a yi ta karatu, domin duk waɗannan abubuwa da ake yi na koyarwa an samo su a cikin Alƙur'ani ne. Sannan ga take off grant na 20,000 da aka bayar, muna fatar Ubangiji Allah ya sanya albarka a ciki. Ga ɗaya ce, ya ce ga Vice Chairman na Kado Estate Muslim Forum. Wannan bai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta zo ta jajirce, ta jajirce, saura kaɗan ta zama ta ɗaya, amma aka Amina ta riga ta. Muna fatar Allah ya sa albarka a rayuwa, Allah ya ƙara buɗi. Fa'ida Uthman, Fa'ida Uthman Aliyu. A takbir. Fa'ida Uthman Aliyu ita ce ta zo ta uku, kuma ita ce class rep ta ajin pastries, craft, sorry, ajin craft. Ita ce ta zo ta uku a wannan ɓangare. Ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wurin kula da ajinta, aji da ya fi kowane aji, wato abin natsuwa da shiru sadda da goyon baya wurin mai koyarwa. Muna roƙo Ubangiji Allah ya sanya albarka Malama Fa'ida. Masha Allah. Ranki daɗe Hajiya Ruƙayya, mun gode. Ko bismillah. Okay. Okay, ita ma da ₦20,000 da Alƙur'ani tare da shahada. Allah ya saka da alkhairi. Muna gayyatar Patient Mukhtar Aliyu, ita ma ta zo nan don gabatar da. Wallahi. Kai kashe. Hajiya Patient Mukhtar Aliyu, ‘yar uwanmu ce musulma, kuma ta yi sha'awar irin yadda muke gudanar da wannan al'amari. Ta ji daɗi ƙwarai da gaske. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa ta samu halarta wannan wuri domin ta wakilci MD ta Urban Shelters, wato Hajiya Sadiya Ibrahim Aliyu. Muna fatar Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi. Su suka ba mu gagarumar gudunmawa, su ma ta ₦300,000, domin ya zama cewa an raba ma wato ɗalibai da suka gudanar da wannan aiki. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi. Ita kuma muna so mu kira sunaye. Muna so mu kira best abin overall na kowane aji. Best overall na kowane aji guda uku uku. So su shirya. Malam Nura. Best overall. Eh, wallahi. Ma, please, can you sit? Thank you. Duka sai wannan. Ala muna so a ɗan hanzarta saboda, okay. A ajin organic, Halima Abdullahi. Halima Abdullahi.
Certificate da kuma kuɗi naira 20,000. Halima Abdullahi. A ajin organic ita kuma ita ta zama ta ɗaya, best. Bayan shekaru, abin inda za ku gane al'amarin na Allah ne. Ta zo ta shiga a cikin sa'o'inta, ‘ya'ya ƙila har da jikoki, amma bai hana ta ta zage ta yi iyakayyanta ba, har ikon Allah gashi ta zo ta ɗaya a wannan aji. Wannan abin ban sha'awa ne ƙwarai da gaske, kuma ya sanar da mata manya da ke gidajen aure cewa ashe wannan program ɗin ko kuma wannan training ɗin ba kawai na 'yan mata ba ne. Allah ya saka maki da alkhairi, Allah ya ƙara girma ya kuma ya tsare. Insha Allah. A ajin craft kuma muna da Maryam Mustapha. Maryam Mustapha. Maryam Mustapha. Yake daɗe a ajin craft, Maryam Mustapha ita ce ta zo ta ɗaya. A takbir, a takbir. Aji na organic aji ne mai koyar da wato kayan ƙanshi. Okay, craft ne? To, ashe mu organic. Okay, craft. Maryam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin. Na'am. Eh? Kawo, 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 kawo. Next, next. Next, next. Ajin pastries making akwai Badiya Abdullahi. Badiya Abdullahi. Ita ma uwa ce wadda take ta zo musamman don ta kama ta kuma nuna ma 'yan baya cewa wannan ita ce hanyar da ake bi. Muna roƙon Ubangiji Allah saka maki da alkhairi, sannu da ƙoƙari, masha Allah. Bayan shahada ita ma an bata kuɗi naira 20,000 saboda ɗan fara wani abu insha Allah. Malama Aisha Jajere daga ajin craft making. Malama Aisha Jajere. Malama Aisha Jajere ita ce ta zo ta ɗaya a craft making. Eh? Shi ne ko? Craft making, amma okay, very good. Ita ce ta zo ta ɗaya a ajin craft making, ita kuma ta zo ta doke duk 'yan ajin. Allah da iko yake, Allah ya saka da alkhairi. An ba ta shahadarta, wato certificate ɗinta da za ta aje ya zama tarihi a rayuwarta, sannan kuma tana da kuma take off na naira 20,000. Saboda haka duk wanda zai ya zo neman ki aure, ki tabbatar da cewa shi ma ya baki nashi certificate ɗin. Ki nuna mashi certificate na kin iya. Allah ya saka da alkhairi. Ummu wace ce? Ummu Shalam Sanusi. Sai Ummu Shalam Sunusi a pastries making. Ummu Sulaim ne ko Ummu Salam? Ummu Sulaim, Ummu Sulaim. Ita ma bayan shahada akwai tabbacin cewa ta iya wannan sana'a, za ta iya sanya shi in Allah ya kaddare ki da buɗe wuri, katafaren wuri, za ki iya sa shi a frame ki sanya shi a sama a matsayin certificate da aka baki cewa ba da ka kike yi ba, makaranta kika je aka koyar da ki. Allah ya saka maki da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Shamsiya Muhammad. Shamsiya Muhammad, at-takbir. Shamsiya Muhammad ita kuma cosmetics. Wannan darasi ne mai matuƙar muhimmanci ga 'ya'ya mata, ko ba don su yi sana'a ba, ko don kawunan su ƙwarai da gaske. Allah cikin ikon shi ya sa ta yi wannan training Wato wannan horaswa kuma Allah ya sa cikin ɗaliban ta yi ta ɗaya. Allah ya saka maki da alkhairi. Tana da shahada ta wannan, sannan kuma tare da ₦20,000 ita ma na fara wani abu mai muhimmanci. Allah ya saka da alkhairi. A ɗan saurara, ɗan saurara, ba sai an ƙirga ba, bari sai an je gida. To na ga yanzu aka fara surutu ne. Ranke daɗe, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. Nice meeting you, insha Allah. You want to make a comment? Okay. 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 Before going, please. Akwai Hawa Abdullahi daga ajin Pastries Making da kuma Hassana Abdullahi Musa. Hawa Abdullahi.
Gidana ce wannan.
Okay, very good.
Gidana ce.
To bismillah. Ga babanta nan, shi ma ɗaya daga cikin jagorori na kwamitin makaranta. Eh? Insha Allah. Allah ya saka da alheri, Malama Hawa.
Abdullahi Musa. Hassana Abdullahi Musa. Ita ma.
Hassana Abdullahi Musa. Ita ma pastries making. Congratulations. At-takbir. Akwai jawabi na minti 1 da za tukuna. Akwai jawabi na minti 1 da muke sa ran mu ji daga bakin Patient Mukhtar Aliyu. Ina fata da zai amfanar da mu gabaki ɗaya. Saboda haka a saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to appreciate Allah subhanahu wa ta'ala for this moment. This will be my first time coming out in a while. But akwai abu da nake son gaya muku that I feel is going to benefit you. I was 9 years old when babana ya fita da safe, yana dawowa sai gashi yana dawo da mai rake a kanta. So ni and my siblings were excited, an siya mana rake za mu sha. When he got home, sai ya shiga, sai ya kira ni, sai ya ce, "Ga raken nan, siyar da shi." And it's so unusual because we were living in a staff quarters where ba a yin haka, baka gan yaran malamai suna siyar da kaya haka ba. But it was very interesting. I was excited about it. Na fara sayar da rake tun lokacin. The kasuwa was moving so fast that kafin in sani gida 10 suna sayar da rake a quarters. Sai I didn't give up on that. Kasuwa ya yi very slow. I didn't stop. I look for something else da mutane ke so. Sai Allah ya sa season na gyada ya zo. Sai in siya gyada in dafa. In na sa gaban gida ma za zo a siya. It wasn't like I lack anything. I did not lack anything. I keep progressing from this to that, but on every business da na yi, akwai a lot of down moments. Wani rana zan siyar da kome har in yi har sau biyu. Wani rana ba zan ma iya sayar da rabi ba, kuɗina zai bace. But I did not stop. So akwai lokaci da babana, he's always sitting at the corner da yamma yana mana addu'a. Sai wata rana ya gaya mana ya ce, "Ina muku addu'a ku samu spouse like, matan su samu spouse like him, mazan su samu like my mom." My mom is a hardworking woman. Sai it didn't make sense. We're very young, me ana mana addu'an samun spouse like that. But when I was 15, Allah ya ma babana rasuwa, sai ya bar mu da mamana. Rayuwa dai ya ci gaba, I did not stop selling anything. Anything da za a iya siyar da shi, zan yi. And it was so, like, again, it was so unheard of because yara da suna zama a quarters are not supposed to do that. But I took pride in doing that. Allah ya sa lokaci ya zo, lokacin aure, Allah ya haɗa ni da mai gidana. And addu'an babana, mai gidana ya bani support wanda har mamaki ya kama ni. I have my certificate, na so aiki zan yi aiki. Amma na ce no, zan buɗe salon. He was so excited about the salon more than me.
In mutane ma sun sami su ce ya madam, zai ce ai salon nata guda biyu yanzu gashi yanda take yi. Da COVID ya zo, I almost closed down the salon. Na riga na biya rent mai tsada, ba a zuwa, an kulle. Ya zan yi da kaya? Amma kowanne lokaci zai gaya min, "Don't worry, it's going to be fine. You're going to be fine." Muna kan zama, COVID yana ragewa, Allah ya kira mai gidana. So yau na tsaya in gaya muku mata especially, it is very important ka samu abin yi da hannunka. It is very important, and there's a kind of joy you feel inside you when ka yi da hannunka, ba wai wani or something. There's a joy knowing hannunka ka yi, and Allah na sa albarka. Babanmu ya fada wani abu, ya ce ku yi tsakani da Allah, use quality product. In business, you will use the quality product sosai. Za ku roka Allah kawai ku samu ku siyar don ku cire kuɗin material naku. Ba ku samu komai a ciki ba. But that's not a reason for you to say ba zan ci gaba ba. Akwai wasu suna ce suna jin kunya, ban taba ji kunya ya ba wani kuɗi ba. In an ce, "Okay, tuwo kika iya dafa," it's discouraged. Ga restaurants ana sayar da tuwo ko ina. So how about ki dafa tuwonki ki sayar da shi as dumame instead? Kin ga kin yi daban. Ban ji an inda ana sayar da dumame a nan ba. There's nothing that is little. I have to go back to tell you about myself because Allah ya taimake ni tun daga ƙarami, ba wai na rasa ba. Amma ban zauna wai ina jira a bani ba. And duk abin da kuka yi tsakani da Allah, ko da ba ku samu komai a duniya ba, kuna gina aljannan ku ne. Na san it's painful. Ka yi kasuwa ba a siya ba, ya zo ya kwante, ba daɗi sosai. And akwai moments where you feel like ba zan yi kuma ba, bari in bari. Don't take that. Yau na zauna, I got support from babana and my husband sosai da tun da ya rasu, fitawa na mun wuya, amma ban ce zan daina business ba. Zan yanzu ina tunani ma yaya zan yi in kara so in ci gaba. An ce ba san gawan farko ba. Ba wanda zai aure ya fara imagining mijina zai fara mutuwa ko ni zan fara mutuwa. But duk inda ya zama abin hannu daga nan mace, in yau Allah ya fara kiran mai gidanki ne, ya zama kina da abu, akwai kayayyaki da yawa da you don't understand, sai ba mutumin baya nan ka ga yadda zai maka wuya. Sannan in kuma ke ne Allah ya fara kira, kin bar ma 'ya'yanki abu. Duniyan ga yana canzawa yanzu. It's not like before, ka kare makaranta kana da aiki automatically. Yawancin mu certificate na akwati. Yawanci kowa ya ɗauka abu hannu yana yan Allah yana taimakawa. So dan Allah, this initiative is really, really good and I appreciate it sosai. That's why zan kara gudumawa because I've been to the, na aika kasuwa, na je da kaya sun sa. Ina so a ƙara muku 10,000 10,000 on everything. Zan yi transfer kafin bar nan ko kuwa zan karɓa contact kafin in yi. So in kun je kasuwan dai, komin zafi dai za ku iya ku zo ku fara abu. Allah ya rufa asiri, Allah sa albarka a duk abin da kuka samu. Thank you. Amin, amin.
Thank you so much. Allah ya saka da alkhairi. Thank you so much. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara girma, Allah ya ƙara basira. Mun ji jawabi gaskiya mai ratsa jiki, mai sanya wato kuka na zuciya, kasancewar irin rayuwar wannan baiwar Allah 'yar uwarmu, da yadda ta taso da kuma halin da ta samu kanta. Kuma yana iya faruwa da kowanne a cikinmu. Abinda tambayar da take yi mana shine, ke in haka ta faru da ke, ya za ki kasance? Ko kuma me yasa kike ganin cewa ke kin yi girman da ba za ki iya yin kaza ba? Ko kuma kina da gatanci da zai hana ki yin kaza? Ta tashi cikin gatanci da kulawa ƙwarai da gaske, amma duk da haka bai hana ta sakkowa ta yi koyi sana'o'i ƙanana ba.
Kamar Allah ya cusa ma mahaifinta ilhaman cewa za ta buƙaci haka nan gaba. Muna fatar 'yan uwa mu ɗauki izina da wa'azi da rayuwar wannan bayar Allah. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara mata albarka. Ina kiran ɗaya, ina gayyatar ɗaya daga cikin instructors ɗinmu, Malama Hauwa Muhammad Inuwa, domin ta gabatar ma wasu daga ciki ɗalibai masu hazaƙa shahada tare da wannan gudunmawa. Ta ba da kuma ita wadda ta abannan patient Mukhtar Aliyu ta ba da wato gudunmawa ta 10,000 10,000 ga duk wa'annan da suka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske domin ya zama cewa sun samu sun ƙara maimakon 20,000 ya zama 30,000. Amma dai sofa yanzu 20,000 20,000 za mu yi ta bayarwa. Daga baya za a kira su kowace a bata 10,000 10,000 ta insha Allah ta ƙara. Allah ya saka musu da alkhairi. Rabi'a Umar daga ajin craft making. Rabi'a Umar. Oh, okay, very good. Okay, ya kalli ba. Rabi'a Umar. التكبير. Da shahada da kudinta naira 20,000. Amin ya rab. 10,000, sorry, 10,000 ko 15, 15,000. Bismillah, bismillah. Ba gama ba. Sannan sai Maimuna Lawan. Maimuna Lawan, craft making. Shahada da kuɗi naira 15,000. Khadija Mai Lafiya Abdullahi. Khadija daga ajin craft making ita ma. Shahada da kuɗi naira 15,000. Maimuna Jibrin daga ajin craft making. Maimuna Jibrin, shahada da kuɗi naira 15,000. Eh? Wace ce ta? Eh? Ahmad Tukur. Okay. Sai Hawwa'u Ahmad Tukur, Malama Hawwa'u Ahmad Tukur daga ajin Pastries making. Malama Hawwa'u Ahmad Tukur uwa ce ko kuma wato uwa ce gare mu kuma mata ce ga na'ibin liman Malam Ahmad Tukur, wato uwa ce ga mahaddata Alƙur'ani. Ina so ta ɗan tsaya domin Allah ya mata wata albarka, ya mata wata ni'ima da ya kamata mu yi gibta, wato mu nuna kishin mu ko mu samu wani abu da ake cewa kamar jealous jealous akan irin ni'imar da Allah ya mata. Allah cikin hikimar shi, bayan tsayin daka wurin ƙoƙarin koyon sana'o'i da kuma ba da tata gudunmawa, Allah ya bata mahaddata ‘ya'ya, mahaddatan Alƙur'ani mutum uku. Mahaddatan Alƙur'ani ‘ya'ya uku, ‘ya'yanta guda uku, mata biyu, namiji ɗaya, duk sun haddace Alƙur'ani mai girma. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ina fatar ‘yan uwa mu yi koyi da irin wannan hali na irin wannan uwa ta mu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara ma gidanta albarka. Wannan kuma shi ma mijinta da ya yi tsaye wurin ba ta goyon baya akan abin da duk ta sama, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara ma gidan albarka. Masha Allah. Akwai Hawwa'u Aliyu, Cosmetics.
Thank you.
Shahada da naira 15,000. Hawwa'u. Sai Habiba, Habiba Mai Wada, Habiba Mai Wada. At-takbir. Yawa kuɗin dan ban wannan. Habiba mai wace ce wannan? Habiba Mai Wada, na'am. Hawwa'u Aliyu. Masha Allah. Shahada da naira 15,000. Hawwa'u Aliyu, Cosmetics and Organic. ‘Yan cosmetics and organic ɗin nan. Sai Fatima Muhammad Chari, cosmetics ita ma and organic.
Fatima Muhammad Chari.
Ya kamata nan gaba su jagororinmu su imam su sa duk wata yarinya da za a yi ma aure a nan unguwar sai ta yi wannan darasin, sai ta yi cosmetics and organic. In ba ta yi ba, to za ta yi ta shekaru a gidan ubanta.
Charlie ne. Fatima Muhammad.
Charlie. To, okay, to Charlie. To daga Li da Ri, a sai haƙuri ba. Fatima Muhammad Charlie. Cosmetics and organic ita ma? Aha, very good. Cosmetics and organic. Allah ya ƙara basira. Sai Husaina Abdullahi M. Cosmetics and organic. Ina faɗin su ne. Husaina Abdullahi M. Thank you. Shahada da naira da kuɗi naira 15,000. Murjanatu Ishaq. Murjanatu Ishaq. Pastries making. Maƙulashe, in ji Malam Awal. Pastries making. Ina mai son maƙulashe? Aina'u Magaji. Cosmetics and organic. Asma'u Magaji.
Sai Hadiza M.
Eh? Okay. Cosmetics and organic. Malama Aina'u, Allah ya sa albarka. Mun gode ma, thank you so much. What?
Amal Haruna ta zo ta present.
Okay, Amal. Ina gayyatar Hajiya Amal Haruna domin ta gabatar da wato kyaututtuka ga sauran ɗalibai. Hajiya Amal Haruna. Hajiya Amal Haruna tana nan ko? Mun gode. Okay. Hajiya Amal, mun gode. Ina kiran Malama Hadiza M. Tukur daga ajin craft making domin ta karɓi shahada tare da kuɗi naira 15,000. Malama Hadiza Muhammad Tukur. A takbir. Jama'a, duk da kasancewar wannan aiki da kuke ga ana ta yi, Kado Estate Muslim Forum ƙungiya ce wadda take haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ta ga ta gudanar da ayyuka. Ba wa ƙungiya ba ce da ke ƙarƙashin gwamnati ko ƙarƙashin wasu da ke tafi da ita. A'a, su dai wayannan jajirtattun wato shugabanni na Kado Estate Muslim Forum tare da taimakon al'ummar musulmi suke haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an gudanar da wannan aiki. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi. Hadiza Muhammad Haiba. Pastries making. Maƙulashe ko? Sadiya Shafi'u Dogon Daji. Sadiya Shafi'u Dogon Daji. Ranka daɗe. Ranka daɗe, zaki magana in an gama? Sadiya. Okay. Okay. Shahada tare da certificate. Shi kenan? Akwai saura? Akwai saura ko shi kenan? Akwai saura ko shi kenan? Okay. Okay, eh. Okay, to shi kenan, eh. Akwai waɗanda suka taya Malam Muhammad Nasir koyarwa, su ma musamman an yi recognizing wato taimakon da suka bayar wurin jajircewa da koyar da ɗalibai. Muna so mu ba su certificate musamman saboda godiya akan abin da suka yi. Akwai Hajiya Hauwa'u Inuwa. Hajiya Hauwa'u Inuwa. Hajiya Hauwa'u Inuwa. Sannan Madam Muhammad Nasiru Abdullahi. Madam Muhammad Nasiru Abdullahi. Wannan ai dole ma ta iya. Ko ba haka ba ne? Matan malam ba malama ba ce?
Sannan sai Malama Hassana Umar Alhassan. Amina. Madam Muhammad. Malama Hassana Umar Alhassan. Eh. Eh, masu manta. Hajiya masu manta. Rake daɗe, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Hajiya Amal Haruna, ɗaya daga cikin mata uwaye da suka yi tsaye wurin gudanar da wannan ayyuka. Allah ya saka masu da alkhairi, ya kamata. A gurguje muna son Hajiya Zainab, Hajiya Rukayya Gumsu ta sake dawowa da Allah don ta bayar abin. Hajiya Rukayya Gumsu. Da Allah sai waɗanda suka ji na kira sunansu su shirya da wuri-wuri su zo. Salamatu, Salamatu Mamman. Salamatu Mamman da Hassana Usman. Salamatu Mamman, Hassana Usman, Safiya Idris, domin su karɓi shahada mai tabbatar masu da cewa lallai sun Eh, malamai?
Wannan fa malamai ne. Wanda suka taimaka malam daban.
Ok, to. Salamatu Usman, Salamatu Mamman.
Rake daɗe. Dr.
Ok, ta zo ta taya ki?
Eh, to ta ba na sunanta ma kuma yanzu yanzu aka gaya mini. Ta ce Antin Amal.
Muna gayyatar Antin Amal ta zo ta taya Hajiya Rukayya ba da wannan shahada. Antin Amal, ranke daɗe, bismillah. Doctor, yawwa, eh, haka ne. Eh, ta gane ai. Za mu fara kafin ki zo, ranke daɗe. Salamatu Mamman. Eh, kawai, wani faɗi a Hassana Usman. Safiya Idris. Karimat Abubakar da Hafsat Abdullahi. Nake dai barka da zuwa. Sannu. Hafsat Abdullahi da Hafsat Aliyu Mustafa. Hafsat Abdullahi, Hafsat Aliyu Mustafa. Karima. Wannan shahada ce, certificate ne na musamman, certificate ne mai tarihi, a laminating a aji. Karima, where is Karima? Please. Very good. Congratulations, Karima. Hafsat Aliyu. Hafsat Aliyu. Hafsa Muhammad. Asma'u Sa'id. Hafsat Muhammad. Asma'u Sa'idu. Fatima Uthman. Asma Sa'idu. Ha?
Asma can.
Asma Sa'idu. Fatima Uthman. Fatima Uthman. Okay. Masha Allah. Congratulations, ma. Yeah. Halima Hamga. Hamza. Okay, sorry. Wannan kama da Fatima Ali, Fatima Ali Gambo. Fatima Ali Gambo. Fatima Ali Gambo. Habiba Sa'id. Habiba Sa'id. Adama Sani Saleh. Adama Sani Saleh Asharif. Ko? Eh? Adama Sani Saleh Asharif. Amina Ali. Ma you will talk. Amina Ali. Rahama Sa'idu Tigi. Rahama Sa'idu Tigi. Wannan. Okay, amma ita wannan mutum. Eh? Malam, ko za a abu nan? Rahama, zo mana. Eh, ya kamata a ɗan yi hoto saboda tarihi, malam. Ya yi haƙuri. Eh, zo matso.
Eh, lalle kam sai.
Akwai wata Asma'u ne? Eh, to, malam dai da Allah.
Okay, to Asma'u dawo. Ina Asma'u? Ha, to ita ba ban ga sunan ba. Ban ga sunan ba to.
A ka gani.
Oh. Yadda zan gane. Asma'u da Rahma. Yake da akwai city ne? Malam, bismillah. Okay, bismillah, matso daga nan sai ku fito da ina ganin dai an dai gane ko? Eh, an dai gane ko haka ba? ‘Ya'yan albarka, Allah ya muku albarka. Wato ‘ya'ya suke ga wurin jagora kuma limamin mu, shi yasa ya zo musamman da ya ɗauki hoto saboda tarihi tare da ‘ya'yan shi, duk da yake da mu da ku gabaki ɗaya duka ‘ya'yan shi ne, amma kun san wata kusa tafi wata kusa, ko ba haka ba? Wata kusa ta fito wata kusa, shi yasa aka ɗauki hoto da shi. Wato gida ne wanda ke da albarka ƙwarai da gaske. Gida ne wanda kowane uba ke gurin ya sami 'ya'yan shi irin haka nan. 'Ya'ya masu tarbiyya, masu yakana, masu haƙuri, masu kuma karatun Alƙur'ani. Ko da yake ba mamaki dan da yawan su a Saudiya suka buɗe ido, ba ma Saudiya kawai ba, a Riyadh. Kaga, amma duk da haka suka ga ya kamata su zo su koyi wannan darasi mai muhimmanci. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara ma gidan albarka, shi kuma shugaba imam namu muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara mashi lafiya kuma ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa wurin jagorantar al'umma. Rahina Nasir. Okay, if you like, you can sit. Okay, so thank you. Rahina Nasir. Ahmad Sumayya. A takbir, ita kaɗai aka makabara fa. To ita ta yi ta ɗaya kenan. Shi yasa sai aka bari sai daga ƙarshe aka faɗe ta. Rahina Nasir fa. Rahina Nasir. Amina Muhammad Sani. Amina Muhammad Sani. Aisha Ahmad. Binta Lawal Adamu. Aisha Ahmad binta Lawal Adamu. Eh?
Ina jin wannan na Aisha Ahmad.
Binta Lawal Adamu. Very good. Okay.
Amina Ahmad.
Ehe. Aisha Ahmad. Masha Allah.
Aisha Isa.
Aisha Isa Muhammad. Da Allah ku ɗan yi sauri saboda akwai abubuwa da muke da shi a gaba, ga lokaci kuma na matsowa. Zainab Thani. Zainab Muhammad Thani. Zainab Muhammad Thani. Ina so vice chairman ya zo. Ina to shi kenan. Vice chairman too. Yeah. Chairman ce. Kai. Zainab Bilyamin. Zainab Bilyamin. Muje, muje. Waye wannan?
Izzatu Ibrahim.
Izzatu Shu'aibu. Izzatu Shu'aibu. Okay. Okay, okay. Izzatu Shu'aibu. Maryam Abubakar.
Ta gaba ita ce Izzatu. Kar ba Zainab zaki?
Zainab wa? Binyamin? Okay. Maryam Abubakar.
Ce ta musulunta, aka ce ya kamata a yi mata wani abu, za a yi mata.
Ita wace ce ita wannan? Okay. Okay. Hawwa'u Abubakar. Surayya Aliyu. Surayya Aliyu. Maryam Mustafa. Maryam Mustafa. Eh, wasu sun group ne. Wace ce ke? Maryam Usman. Maryam Mustafa. Maryam Tukur. Congratulations. Maryam Tukur. Khadija Lawal. Fatima Muhammad Abba.
Shamsiya Yusuf. Very good. Ba haka muka yi ba. Shamsiya Yusuf. Fatima Muhammad Abba. Shamsiya Yusuf. Aisha Umar, sorry ma. Nafisa Umar, sorry. Binta Musa. Akwai dotin ciyaman ne za ka yi hoto da ita.
Zainab.
Adamu Aliyu. Zainab Sani. Zainab Sani. Zainab Sani. Ranke daɗe, Zainab Sani ya take wurin chairman na Kado Estate Muslim Forum ɗinmu. Sannan akwai wani abu da ya faru na ban sha'awa. Wato ta fara zuwa farko saboda abin da take ƙoƙarin koyo, spices. Sauran abubuwan ta iya har tana yi na sayarwa. Amma ubanta ya ce bai yadda ba, dole ta riƙa zuwa. Haka dai, haka ta zo yau, ta zo yau, haka dai ta yi ta zuwa, aka yi program da ita, duk da yake ta iya. So amma dai ta zo ta koyi spices already, dama ta iya sauran 'yan makulashen. Insha Allah. Congratulations, Zainab. Rahina Nasir tana nan? Rahina Nasir, ko akwai wata wadda za ta karɓa mata? Rahina Nasir. Okay. Na'am. Vice chairman zai magana, eh?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ta ce za ta yi magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya tabbata Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Mun gode Allah da ya kawo mu wannan rana da muke jira dukanmu. Mun gode ma kuma wanda suka ɗauki nauyin shi da malamanmu da suka tsaya da trainers ɗinmu. Duk mun gode ku da kanku da kuka tsaya kuka yi training, duk mun gode muku. Allah saka da alheri. Wannan abun ya ba mu matuƙan wahala a wurin zaɓen wanda suka ƙwarance, ba wai dukan ku ba, dukkan kowa ya ƙoƙari. Tsakanin da Allah kowa ya ƙoƙari, wanda take zuwa daga nan first day har ta zo ƙarshe dole ta yi ƙoƙari. Amma ba wai baki, ba wai ba wannan ɗinki recognizing ɗinki ba ne. Kar ki ɗauke shi wani kaman an zaɓi wasu ba zaɓe ki ba, a'a, ba haka ba ne. Kowa insha Allah ko yanda kuka yi, Allah zai buɗa muku hanya da za ku samu, kowa ya samu wannan abin da zai. Kuma wanda aka ba ku abu, dan Allah ku sa shi a wannan sana'a ɗin don ku samu kuma ku koyar ma wasu. Dan Allah ku sa shi a wannan sana'a, dan abin kashe-kashe mu baya ƙarewa. Sai ka daure, sai ka daure dole. Ba zan ce ba za ki taɓa ba ko kaɗan a ciki, eh, za ki iya taɓawa, but dan Allah ki sa shi a sana'an nan. Ki san kin yi wani abu. Kuma kowane wata insha Allah za mu buɗe muku WhatsApp group. Kowane wata za mu dinga bibiyan wanda aka ba wannan, mu ga abin da kika yi. Idan ba ki yi komai da shi ba, gaskiya ba za a sake ko na kusa da ke ba za mu sake kira ba. Kuma wanda ta yi yanzu, dan Allah kar ta zo next year. Ta zauna wasu ma su samu filin da za su yi. Kuma wanda kika san kina da ƙarfin da za ki iya ki yi sponsoring kanki, dan Allah ki bar wanda ba su da shi a ba su. Ko da an baki, za ki ce, "Eh, dan Allah ba wa ni ina da shi," kin yi sadaka ne. Da akwai wanda wataƙila maybe suna da shi sun zo su koya ne kawai sana'an, kowa zai iya su koyan sana'a. Amma in kana da za ka yi ka sponsoring kanka, dan Allah ka ba wanda ba shi da shi. Allah saka da alheri, Allah muku albarka, Allah sa albarka cikin wannan abin duka. Kowa da ka sani nan, ba babba ba yaro, kowa yana sana'a, ba mai kuɗi ba talaka, kowa yana sana'a. Kuma dole kika sana'a ki taimaki yan uwanki, ki taimaki mai gidanki. Wannan ya zama dole a kanki in dai kin samu. Dan Allah kar a sake jin irin, dan irin wannan rashin sana'a shine yake kawo irin a ce a gashi an samu matsala a gida. In kina da sana'a ba ki ma da time mijinki dan ya ce ya je, an ce ya je ya nemi wata zai ƙara aure ko na ba ki da ma da wannan. Na ga mazajen ma suna tsoro, suna cewa muna yawan tambayan sai sa su so mu sana'a. To saboda haka sai mu nuna musu za mu iya. Allah sa albarka a ciki. To.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara biya buƙata. Hajiya Rukayya Gumsu kenan daga Initiative for Back to Books. Ina ganin saboda ƙurewar lokaci ga kuma abubuwan da za a yi displaying, ban sani ba. Za a chairman zai yi comment, sai mu zagaya a diba a gaga abubuwan da aka yi tare da manyan bakinmu, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai ina cike da farin ciki. Ban san sauran jama'an da suke nan ba. Don ba haka muka shirya ba, ɗan kaɗan muka shirya. Amma abin da muke gani sai haske. Wannan matan da ta zo ta yi jawabi wanda aka ce Patient Muktar Aliyu, ta zo ne ta wakilci wata, amma abin ya ratsa zuciyanta, abin da ta bayar ma ya ninka wanda ta zo ta wakilta. A takbir, wayanda ba ba su komai ba, an ba su komai. Ban san ko an gane Hausan ba. Wayanda ba ba su komai ba, an ba su komai. Ni na tabbata certificate ɗin ga akwai abubuwa da yawa da za a samu da su. Zai fi wannan ɗan kuɗin da aka bayar. Amma ita matan ta ce ba ta so a bar ku duka haka. Ta sake ta ce za ta turo ma forum kuɗi a ba kowa wanda bai samu dawa. A takbir. Amma abin da ya fi ba ta shawa, ƙwararrun nan da aka samu guda uku daga kowane aji, ta ce musamman ita ta fi so a ƙara musu kuɗi 10,000 10,000 dukansu. Su wajen tara kenan ko? Sa'an nan abin da aka samu za a ba sauran jama'an da ba su samu kokobo ba. Wannan matan mijinta ya rasu yanzu bai kai wata 4 ba. Amma duk da haka kun ji ta ce ba ta zauna ba, tana da shago, amma a zaune a gidanta take yi abin da za a yi a shago. Daga gida take communicating, yanzu an buɗe shago ɗaya, tana buɗe na biyu, in fact tana da fatan buɗe na uku. Duk wannan sana'a take yi. Gashi yanzu ta kalle ku har ta ba da gudumawa ko za ta ba da gudumawa da za ta taimaka muku. Kuma gobe idan kuka jajirce, ku za ku ba wayansu gudumawa. Saboda haka Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya taimaka ma wannan kwamiti namu. Allah ya sa mu ga nasara nan gaba wanda ya fi haka. Assalamu alaikum.
Mun gode ƙwarai, chairman. Da Allah, abin da muke so yanzu, kowane instructor ya je wurin kayan da zai display tare da mutum biyu daga cikin ɗaliban shi. Ya zaɓo ɗaliba guda biyu, kowane instructor ya je wurin da zai display. Za mu zagayo yanzu da Allah. Bismillah, Malam Nasir. Bismillah. Amina. Za mu je tare da manya-manyan limamanmu guda biyu domin su shaidi abin da aka yi. Su biyu kaɗai, su ma forum sai mu ɗan jira. Su biyu kaɗai da chairman. Za ku taso, za mu ɗan zagaya mu ga. Abin da ya sa nace su zo saboda za su ɗan kamo su matso da shi ne. Sai su taya ki nunawa kuma. Za a ɗan kamo a matso da shi. A ɗan kamo a matso da shi. Su ma can su ɗan kamo su matso da shi da Allah. Saboda speaker ya kai. Ok, an fara ne?
Okay.
Na tsaya tukuna. Na tsaya tukuna, za a yi covering da Allah. Wannan craft making, craft da menene ba?
Zai bayani abubuwan da yi ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Muhammad Nasir shine jagora kuma instructor na wayannan ayyuka da aka yi. Wannan ayyuka ne na ɗalibai da zai gabatar mana da kowanne kuma da matsayin kowanne da amfanin kowanne insha Allah. Malam, bismillah.
Yeah. Nan gefe akwai throw pillow wanda akan yi shi da ƙyallaye kala daban-daban. Kuma ana amfani da throw pillow wajen ado a bayan mota ko kuma a gurin zama, throw pillow ko a gurin zama na cikin gida. Kujerun zama na cikin gida zuwa wajen labule, mata suna yin ado da shi kala daban-daban.
Na'am.
Then Akwai jakunkuna su kuma wanda ake yin su da igiyan shanya. Wannan ana yin jakunkunan da igiyan shanya, akan yi amfani da shi zuwa wajen makaranta da kuma aikace-aikace na mata suna amfani da shi sosai. Wannan jaka tana is durable, takan daɗe kafin ta lalace. Sai kuma akwai ƙananan robobi a cikinsu wanda aka ware guda ɗaya ɗin nan shine avocado oil. Wani yana nan daban. Sannan Shi kuma avocado oil ana amfani da shi wajen gyaran jiki.
Avocado oil. Shi mai amfani shi algatuwa? Gyaran jiki musamman ga 'ya'ya mata.
Mata, eh, kamar masu make-up ɗin nan sukan ɗan yi amfani da shi wajen gyaran jiki.
Shi ma shi a nan kuka yi shi?
Eh, mun yi shi a nan, amma ba mu karkare shi ba saboda yana ɗaukan dogon lokaci, kamar kwana 5 zuwa 6. To saboda weather na yanzu ba mu iya gama tace man ba, wannan mun zo da guda ɗaya sample ne.
Malam, kuma ga wani carrot oil.
Shi kuma carrot oil shi ma mukan yi shi, shi ma ana amfani da shi wajen amfani da shi a jiki, ana kuma cin an yi amfani da shi wajen abinci, ana girka abinci da shi, kuma ana haɗa magunguna daban-daban da shi.
Shi ma a nan kuka yi shi?
Shi ma a nan muka yi shi.
Ga coconut oil.
Sai kuma Shi man kwakwa ne.
Man kwakwa.
Eh, shi ma ana amfani da shi ta gyaran jiki da man shafawa da sauransu. To shi ma ana dafa abinci da shi.
Waɗannan abubuwan duka, sai me?
Akwai ginger oil, man citta.
Eh, akwai ginger oil.
Eh, shi ma ana amfani da shi wajen haɗa magunguna. Duk in ka je kamar Islamic chemist, duk za ka samu irin waɗannan abubuwan an yi display nashi saboda ana sayar da shi saboda haɗa magunguna da ake da shi.
Allahu Akbar. Jama'a, yan uwa, duk wayannan abubuwan da aka yi a nan ne da tare da shi da ɗalibai aka koyar da su yadda ake yin wayannan abubuwa, kuma duk sun iya domin ya zama amfanin kansu. Mace a gida za ta iya haɗa ma kanta coconut oil, carrot oil, ginger oil da kuma wani da ake ce ma avocado oil. Duka wayannan mayuka ne wayanda suka cancanci suka kuma yi daidai da lafiyar mata, musamman mata na wannan ɓangare, mata kuma na musulmai. Wato mayuka ne waɗanda ba su shafi alcohol ko wani haramtaccen sanadari ba a ciki. Mayuka ne waɗanda suka dace da shari'ar musulunci. Kuma kowace cikin wayannan ɗalibai da aka baiwa certificate za ta iya yin wannan abun, za ta iya yin jaka, kuma za ta iya yin throw pillow. Muna fatar Allah ya sanya albarka a cikin wannan sana'a da aka koyar da su. Allah ya sa albarka, Allah kuma ya saka ma malam da alkhairi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Akar kallon. Wannan kan sai mun ɗanɗana. Ai mutum biyu kawai ko? Okay, anyway, to okay, kawai za ku sai ba ku. Akramakumullah, wannan a ɓangare ne na kayan makulashe, ɓangare ne na 'yan ƙanana, small small chop da ake cewa, ga cake, ga meat pie, egg roll, eclairs, kwakwa, peanut, to ba ku gane ba ne, da spices. Amma insha Allah za mu ci daga bakin abin nan. Na'am.
Muna da meat pie a nan, ga donut, ga queen's cake, ga cake. Cake wayannan daban-daban ne. Wannan fondant ake kiran shi, wannan kuma icing sugar da shi aka yi, butter icing sugar. Wannan kuma samosa da spring rolls. Wannan cupcake shi ma. Wannan ne yogurt, wannan Habib yogurt da ake siya.
Na'am.
Bai zai ma kai wannan ba.
Na'am.
Gaskiya insha Allah an kuka sha kuka ga za ku ga bambancin shi.
Na'am.
Wannan peanut da gyaɗa aka yi. Wannan kuma muna da daddawa spice, domin mazaje ba sa son warin daddawa a gida. Mun canza mishi, ko da kuke nan ba kwa jin warin shi.
Haka.
Daddawa kenan. Ga curry. Sai kuma wannan glazing donut ake kiran shi.
Na'am.
Wannan shi ma donut kenan.
To.
So insha Allah abin da Allah ya ba mu iko muka yi kenan.
Waɗannan abubuwan duka a nan aka yi su?
A nan aka yi su.
Ko ko an kawo su daga wani wuri ne?
Jiya ne suka yi su, domin lokacin muka ce za mu zo bayanan ba lokaci, kuma na yarda da abin da na koyar, na ce su je gida su je su yi.
Na'am.
Abin da na yi a nan da ke nan kaɗai, kuma class muka yi, practical muka yi.
Na'am.
Yawanci su suka yi kayan nan duka suka kawo. The only thing da muka yi a class shine wayannan curry.
Kuma su ma sun yi nasu, mun dan sassa wasu a nan.
Yanzu kenan ya nuna ɗaliban da suka yi wannan aiki za su iya buɗe wurin yin haka.
Insha Allahu, insha Allahu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan
Malama, me bambancin wannan? Na kamar kin ce wannan sugar something.
Wannan fondant ake kiran shi. Wannan zai iya zo daga nan zuwa sati 2, 3 ba abin da ya mishi. Domin fondant ɗin na da ƙarfi, zai rufe shi. Ado za a sa shi a cikin fridge. Waye wannan kuma icing sugar aka yi da shi, da butter icing, sorry. So shi za a iya, in aka ije shi a rana, rana zai narke shi. Amma in aka ije shi a cikin fridge, shi ma zai zo na ɗan kwana 2. Amma shi bai jimawa, za a iya cin shi yanzun nan. Bambancin shi.
Na addu'a ne, na ce alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Wannan abu ya kyau ƙwarai. Muna fatar Allah ya shiga a ciki, ya taimake su, wannan sana'a ta bunƙasa sosai. Duk irin wayannan abubuwan ne da muke zuwa muna sai irin kori ɗin nan. To gashi yanzu an samu. Abin da ya rage kawai su yi ƙoƙari su yi ɗan sticker ɗin nan ko su manna, kowa ya san kamfaninsa, da kuma yogurt. Yanzu ka je wani wuri kamar shekaran jiya na je wayan sai hura. Na jin ko ya yi yawan nan ko bai yawa, amma 600 aka ce.
Gaskiya ne, malam.
600 aka ce man sha. Ya kuma na san bai ingancin wannan ba. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake ku. Jazakumullahu khairan.
Hajiya Hauwa, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara rufa asiri, masha Allah. Malam Nura mata ba. Wallahi. Na Imam, okay. Akramakallah, wannan wuri ne kuma musamman wurin da aka yi kayan mayuka na shafawa mata. Wato mayuka masu ɗauke da sinadaru halittattu, saɓanin irin mayukan da muke sha a waje da magungunan da muke amfani da su wurin gyara gashi ko fata, ko kuma amfani lokacin hazo ko sanyi ko zafi, ko kuma omo da muke amfani da shi wurin wanke kai. Malama musamman ta zauna ta goyar da ɗalibanmu duka suka yi wayannan abubuwa. Kaga wannan ga wani, wannan body cream ne. Na'am. Sannan ga wani nan, ga shampoo. Shampoo irin wannan dai da muke saya a supermarket. Ashe ba wai wani abun nan ba ne, ba dabo ba ne, ba sihiri ba ne. A cikin ɗan lokaci kaɗan ɗalibanmu sun koyi yadda za su yi wannan a matsayin shi na shampoo, abin da mace za ta yi amfani da shi wurin wanke kai. Malam, in ba dan kada in ɗauki lokaci ba, akwai wani experience da nake da shi. Wani bawan Allah ya taɓa aike na in sayo mai maganin da zai sha. Amma da na je sayan maganin sai ya ce min, babban mutum ne, ya ce min in tabbatar da duk me aka yi da shi in addini ya yarda da shi. Wallahi da na je bayan muka zauna ta gaya min duk abubuwan da aka yi amfani da su wurin yin wannan magani da zai sha. Amma wani abin mamaki sai ya zama cewa cikin abubuwan da aka haɗa har da akwai fitsarin ɗan adam a ciki. Da fitsarin ɗan adam, na ce to a cire fitsarin ɗan adam ɗin mana, ta ce in aka cire maganin ba zai aiki ba. To wannan dalili yasa ba a sayo magungunan ba. Kenan musulmai bai kamata su aminta da abubuwan da arna ke haɗawa su ba su kai tsaye ba. Ta yiwu ya zama cewa akwai najasa a ciki, su je su ta shafawa a kawunan su suna salloli da su, ko su je su ta sha alhali najasa ne, kamar yadda wannan bawan Allah ya samu. Amma ikon Allah sai muka haƙura da maganin, aka zo aka nemi magani na addini kuma cutar ta warware. Saboda haka ina jawo hankalinmu akan cewa mu yi patronizing irin wayannan mayuka na shafawa domin amfanin su ga al'umma. Ga wani nan an sa, duk da yake an sa shi a cikin roba ce ta Nestle. Wannan Omo ne musamman car wash, irin wanda ake wanke plate da kofuka, ya zama cewa ba ƙarni ba komai. Akwai kuma ga aftershave. Wannan musamman mun yi shi ne don saboda maza masu yin aski sai rashes su fito a haɓa. To idan mutum ya yi aski sai ya fesa wannan abun, shikenan magana ta wuce. Shi ma wannan oda shi ake daga ƙasashen waje. Ashe abu ne wanda za mu iya yi, gashi matanmu a cikin gida sun yi. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara masa albarka. Ga air freshener, wannan shi kuma ƙansasa ɗaki kenan, irin abin nan da abin nan Sabon aure ke saya da kafin ango ya shigo sai a fesa a ɗaki. Ya kamata a fesa a ji ƙanshin shi. Kuma masallatai ma za su iya sayan wannan domin ya zama cewa da cikin mota mutum zai iya fesawa a cikin mota, ya zama cewa koyaushe mota tana ƙanshi.
Wannan kuma cleanser ne, face cleanser.
Wannan face cleanser ne musamman mata masu ɗan iya samun ɗan pimples da 'yan baƙaƙe baƙaƙen abubuwa a fuska. To idan mace na amfani da irin wannan, za ta yi amfani da shi. Okay, za ta yi amfani da shi. Okay, thank you. Za ta yi amfani da shi wurin wanke fuskar ta ta zama tas ita ma.
Yawwa.
Wai sunan shi Hanakishiya.
Ta ɗan ƙara Ok, ta ɗan yi bayani kaɗan ita.
Eh.
Wacce ta koyar da wani ta ɗan yi takaitaccen bayani da experience da suka.
Eh. Kai ta ɗan yi equals abin da suka samu.
Eh,
Eh, ai bata nan ne ita wadda ta yi abin, shi yasa na an sha abin, eh, shi yasa na an sha abin ai.
Okay. Okay.
Okay.
A taƙaice sun koyar da mu abu guda 15 wanda wasu daga ciki babu su a nan. Ƙalilan daga ciki don mun yi kamar sleeping soap, shampoo, hair cream, body moisturizer, hair moisturizer, body lotion, baby cream, face cleanser, after shave, abonike da air freshener da kuma pimple soap. Duka mun yi wa'annan kuma alhamdulillahi rabbil alamin mun fahimce su, mun fahimci da me ake haɗawa, abu ne wadda shari'a bata hana a yi amfani da shi ba. Dukkan wa'annan abubuwan an haɗa su da halittattun abubuwa, wasu daga ciki natural abu ne, wasu daga ciki chemicals ne wanda shari'a bata hana a yi amfani da su ba. To kuma kowanne daga ciki cikin taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala in dai muka riƙa zai zama mana hanyar tsira insha Allahu.
Allah ya samu dace.
Ko Imam zai dan wala akramakallah insha Allah. Hayyakum Allah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Babu shakka an samu ci gaba kenan a ɓangaren matanmu musulmai. Kuma irin wannan dama shine wanda idan aka ci gaba sai a dinga rubuta wato halal a jiki, domin mai saye ya san cewa babu ainihin alcohol a ciki, babu wani abu wanda yake haramtacce a ciki. Babu shakka wannan ci gaba ne sosai, don haka akwai buƙatar waɗanda suka iya wannan aikin su inganta domin al'ummar musulmi. Allah sanya albarka, Allah saka da alkhairi, Allah sanya albarka, Allah kuma ya ba da ikon yadda za a gudanar a bunƙasa wannan kasuwanci. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Malam ko
Allah saka da alkhairi, Allah saka.